Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
A kafta, na ce a kafta!
Mai sauraro, kana sauraron littafin Mutuwa Dole kashi na ɗaya daga bakin Bashir Abdulaziz Bulangu. Kimanin shekaru 990 baya, tarihi ya nuna an yi wasu ƙabilu masu tsananin kishin jinsinsu. Su dai waɗannan ƙabilu ana musu laƙabi da Yamako, kuma sun kasance masu tsananin ƙarfi da jarumta, ga su da matuƙar son zaman lafiya, san ba sa ƙaunar tayin hankali. Sannan su ba sa auren wani ƙabila da ba nasu ba, kuma ba sa ba wani. Wannan dalilin ne ya sa suka ƙi yarda su zauna ƙarƙashin wata ƙasa, sai suka zaɓi zama cikin ƙungurmin daji a wani yanki da ake kira Lakchat. Wannan yanki ya kasance yana da tsananin nisa tsakaninsa da duniyar mutane, domin yanki ne mai cike da miyagun aljanu da hatsabiban namun daji, wanda su kansu da suke zaune a yankin suna shan artabu tsakaninsu da aljanu da miyagun namun daji. Sarki Unata ɗan Karnata shine ke mulki a wannan yanki na Lakchat. Wani adalin sarki ne mai tausayi game da kyautatawa ga talakawansa, sannan yana da wani jarumin ɗa, sarkin maza mai suna Umkar. Yarima Umkar ya kasance jangwarzo ne kuma garkuwa ne ga al'umman ƙabilun Yamako. Ƙabilun Yamako suna zaune ne a yankinsu a nahiyarsu, zama na lumana da kwanciyar hankali. Sai wata masifa ta ɓullo a duniya, inda sarakunan duniya suka saka musu karan tsana kuma suka sa a kama farautarsu kamar dabbobi. A ƙarshe sarakunan duniya suka zartar da hukuncin kisa cewa a duk inda aka ga ɗan ƙabilar Yamako a kashe shi, domin su annoba ce a duniya. To wannan bala'i ya samo asali ne daga Sarki Kifiyan, sarkin ƙasar Farisa. Sarki Kifiyan bin Saubat mai mulkin ƙasar Farisa wata rana ya kwanta barci, kawai sai wani mafarki mai ban tsoro ya tashi a firgice game da kurara ihu da kururuwa. A guje dakarunsa masu tsaron lafiyarsa suka shiga turakarsa domin ganin abin da ke faruwa. Sai suka tarar da Sarki Kifiyan yana zaune a gefen gadonsa, ya jiƙe da gumi sharkaf, idanunsa sun kaɗa sun yi jajur, fuskarsa a dagule. Shugaban dakaru masu tsaron sarki ya durƙusa a gaban Sarki Kifiyan ɗan Sauban ya ce, ya kai sarkin sarakuna mai duniya na birnin Farisa, mai ke faruwa ne? Shin kayi gamo ne? Sarki Kifiyan ya daka ma shugaban dakaru tsawa, ya miƙe yana mai cewa, wane mutum, wane aljan, kai kasancewa ni na wuce hatsabibi, sai dai a kira ni da iblishi. To amma ka sani na hango balbalin bala'i a cikin barci na, tabbas masifa na shirin afka ma manyan sarakunan duniya da matsafa game da 'ya'yansu. Ya yi shiru yana mai da numfashi tamkar wani zaki. Shugaban dakarun ya ce, ya shugabana, wai shin wane bala'i ne yake shirin aukuwa da sarakunan duniya? Sarki Kifiyan ya ƙara daka mai tsawa yana mai cewa, kai wawa ne, ni kaina ba ni da amsar wannan tambaya taka. Sai kawai Sarki Kifiyan ya fita waje. Dakaru suka bi bayansa suna take masa baya har ya isa bargar dawakai, ya kama wani bakin doki ingarma ya haye, sai ya fuskanci hanyar fita daga gidan sarautar. Da sauri shugaban dakarun ya ce, ka yafe ni ya shugabana, lalle ya kamata mu san inda za ka, kana buƙatar maraka ka ne koko kai kaɗai za ka tafi? Sarki Kifiyan ya dubi shugaban dakaru ya murmushi ya ce, zan tafi baƙin tsauni ne domin ganawa da boka Kanzul Ibn Koful. Ko da jin wannan batu na sarki, sai shugaban dakaru ya zazzaro idanu ya ta karkare kwarara uban ihu, ya dubi Sarki Kifiyan ya ce, kafe ni ya shugaba na, lallai ka sani sam dajin Surƙi baya Ratsuwa. Tabbas tarihi ya nuna cewa Boka Kanzur shine ɗan adam na farko da ya taɓa ratsa wannan daji har ya isa bakin tsauni ya gina fadarsa a bisa bakin tsauni. Tabbas a halin yanzu mazajen fama, jarumai da sarakuna sama da 900,000 ne suka yi yunƙurin keta dajin Surƙif domin su isa bakin tsauni, amma baki ɗayansu sun halaka a cikin dajin. Ɗayansu bai taɓa wucewa tsakiyar dajin ba. Lallai daji ne mai cike da aljanu, rufanai, kwankwamai game da miyagun halittu. Kai sarki Kifiyan sai ya daka wa shugaban dakarun tsawa mai razanarwa, ya ce, tabbar ratsa dajin Surkif bala'i ne, sannan musiba ce, amma ka sani a mafarkina na gano bala'in da ya ninka musifar dajin sau miliyan 10. Ya ci gaba da cewa, na ga sarakuna na mutuwa, masarautunsu na ƙonewa, matayensu sarauniyoyin duniya sun koma bayi ƙasƙantattu, 'ya'yan sarakuna ana kashe su, ana jan gawarwakinsu a ƙasa, ana rushe allolinmu, ababen bautarmu da biranenmu na ci da wuta. Yana mai ɗaga murya ya ce, tabbas mafarki na baya taɓa zama ƙarya, domin tun ina yaro matuƙar na yi mafarki to kuwa sai ya tabbata. Lallai mafarki na yana nuna min cewa akwai yiwuwar tarihi zai maimaita kansa, domin yaƙin duniya karo na shida na shirin faruwa. To sanin waye zai zaƙulo wannan bala'i kuma wane ƙabilu za su yi galaba a kan sarakunan duniya? To dole ne in ziyarci baƙin tsauni domin ganawa da sarkin bokaye Kanzul bin Kaful, shugaban bokayen duniya. Tabbasi kaɗai ne zai fassara mafarkina daidai ba kokwanto. A firgice shugaban dakarun ya ce, to amma ranka ya daɗe, mutuwa ce da kanta take hawagi a dajin Surkif. Lallai mutum ko aljan yau idan ya kusanci dajin ba makawa sai ya mutu. Kawai sai sarki Kifen ya zuba ma shugaban dakaru idanu tamkar bai taɓa ganinsa ba. Shi kansa sai da ya tsorata da kallon da sarki ke masa, sai ya fara ja da baya. Kawai sai sarki Kifen ya bushe da dariya kamar ya zare. A ƙarshe ya tsuke bakinsa game da haɗa rai tamkar wadda aka mai bishara da mutuwa. Ya dafa kafaɗan shugaban dakarun ya ce, kai namiji, lalle ka daina jin tsoron mutuwa, domin mutuwa dole ce. Sai kawai sarki Kifen ya kaɗa linzamin dokinsa ya yi masa ƙaimi. Dokin ya yi rimi game da haniniya, ya bugi ƙirjinsa da ƙafafunsa na gaba alamun ya yi rantsuwa. Kawai sai ya fita a guje tamkar guguwa. Tuni ya fita a birnin Farisa, ya nausa daji kamar walƙiya haka, domin dokin ke girmawa. Lokacin da sarki Kifiyan ya fita a cikin birnin Farisa, sai gudun dokinsa ya ƙara. Tabbas dokin yana gudu ne tamkar aljani, domin komai girman kogi zai ke wuce shi yake, haka iya tsawon bishiya zai tsallake ta, haka iya faɗin rami zai tsallake. Sai da sarki Kifiyan ya ɗauki tsawon kwanaki 3 yana karta gudu a dokar daji tamkar shaiɗani. A rana ta huɗu ne daga cikin ranakun tafiyarsa sai ya isa wani yanki mai ɗauke da manya-manyan duwatsu masu tsananin girma. Duwatsun kaikace za su taɓo sama, gahi suna da matuƙar yawa. Ko da suka fada cikin duwatsun nan, sai dokin sarki Kifiyan ya ja tunga ya tsaya, ya fara rimi gami da yin haniniya. Ko da sarki Kifiyan ya ga haka sai ya dira ƙasa, sannan dokin ya yi baya a guje. Sarki Kifiyan ya zare takwabinsa game da ɗaga murya yana mai cewa, kai mutum ne ko aljan da ke laɓe a wannan guri? Lalle ya sani cewa ni sarki Kifiyan in ya sa gabansa yamma ko kudu ko gabas ko arewa, to fa baya komawa baya. Lalle ina gargaɗin cewa koma wace irin halitta ce ta bayyana a gabana ta faɗi ƙasa tana mai bani haƙuri. Ya ɗaga murya yana cewa, hakan ne kawai zai sa ta rayu. Sai aka bushe da wata mahaukaciyar dariya. Baki ɗaya dajin ya ɗauki dariyar tamkar ba za a daina ba. Can sai aka yi shiru, dajin ya yi tsit tamkar babu wata halitta a wannan dajin. Kwatsam sai wani ɗan gajeren mutum ya fito daga wani kogon dutse ya fuskanci sarki Kifiyan. Ran sarki Kifiyan ya ɓaci, ya daka ma gajeren mutumin nan tsawa.
Ya ce, "Kai ƙaramin mutum, wane ne kai da ka zo ka zuba min idanu? Lallai ka yi gaggawar ɓacewa a gabana ko kuma ka mutu." Kawai sai mutumin ya kece da dariya. A ƙarshe zare takobi ya nuna Sarki Kifiyan da tsininta a fuskarsa a murtuƙe, ya ce, "Kai ƙaramin jarumi, ka sani kashe hatsabibin mutum kamata lallai ba na mutum ɗaya ba ne, dole ana buƙatar gayyar jarumai miliyan 10 kafin a iya kashe ni." Ya ɗaga murya ya ce, "Ni ne madugun 'yan fashi Durgam." Ran Sarki Kifiyan ya ɓaci da jin kalaman madugun 'yan fashi Durgam, sai ya taƙarƙare ya kwarma ihu ya ce, "Kai tsinanne, lallai za ka san mutuwa dole ce a gare ka." Ya nufi Durgan a fusace, yi ma Durgan ya nufe shi, suka haɗu a tsakiya, suka yi kwaran kwatsam, suka fara masayan takuba, suka yi ga kai ma juna miyagun sara game da mummunan suka. Nan ne Sarki Kifiyan ya sha mamaki domin yana ma Durgan kallon raini ne, amma da suka haɗu, ƙarfi ya haɗu da ƙarfi, takobi ya gogi takobi, sai ya tabbatar cewa wannan gajartar ba na kasa ba ce. Ana wannan yaƙi na Durgan ya mamaye Sarki Kifiyan, ya zabga bar sara a kafaɗa, gurin ya dare, jini ya tsartuwa saboda tsananin zafi. Sai da Sarki Kifiyan ya kwarma ihu, Durgan ya sa ƙafa ya banke shi. Sai da Sarki Kifiyan ya yi sama ya je da ki wani ƙaton dutse, take dutsen ya dagargaje. Sarki Kifiyan ya kan Sarki Kifiyan ya fahe, jini ya wanke mar fuska. Madugun yan fashi Durgan ya kwara da ihu, ya karta takobinsa a jikin dutse, wata wuta ta tahi ta yi tartatsi, ya falfala a guje nufi Sarki Kifiyan da niyyar datse mai kai. Kamar mahi Sarki Kifiyan ya miƙe gami da kwarara ihu, ya girgiza takobinsa, hima ya fita a guje ya nufi Durgan yana ihu, suna haɗuwa. Durgan ya kai ma Kifiyan wani mugun sara. Sarki Kifiyan ya sa takobinsa ya ƙare, wani hayaƙi ya tashi haɗe da wata baƙar wuta. Kafin Durgan ya yi wani yunƙuri, tuni Kifiyan ya sa ƙafa ya banke ya yi sama. Sarki Kifiyan ya bi shi sama, ya masa dukan kawuƙa, ya yi kace-kace da shi a sama. A tare suka duro da ƙyar madugun Durgan ke motsi, jikinsa ko ina jini ke zuba. Sarki Kifiyan ya raba ƙafarsa biyu, ya sa madugu Durgan a tsakiya ƙafafun nasa, ya ɗaga takobinsa da niyyar soke shi. Kwatsam sai ya ji an kwantsama wani uban ihu game da tsawa. Cak Sarki Kifiyan ya tsaya game da kallon inda kururuwan nan ke fitowa. Ai sai Sarki Kifiyan ya ga wasu barka-barkan mutane na fitowa a lunguna-lunguna duwatsu, wasu ta koguna, wasu kuma daga saman dutsen suke gangarowa kamar tururuwa. Haka suka taru suka haɗa tawaga ta mazajen fama ta kimanin mazaje miliyan 7, suka zuba ma Sarki Kifiyan idanu suna wani cika suna batsewa game da zazzaro idanu kamar saci babu. Sai Sarki Kifiyan ya fasa kashe madugu Durgan, ya cakumo shi, ya miƙar da shi tsaye, ya fuskanci tarin dakarun nan, sannan ya ɗora mai takwabi a maƙogwaronsa cikin shirin yanka. Ko da dakarun suka ga niyyar Sarki Kifiyan, sai suka higa taitayinsu game da sake tsayuwa. Wani garjejen bijimin sadauki ya kwara da ihu game da daka ma Sarki Kifiyan tsawa, yana mai cewa, "Kai bakin shaidani, lallai kada ka kuskura ka yi kuskuren kashe mana shugaba, to kuwa sai ka ɗanɗani azabobi kala dubu kafin mutuwarka. Sannan mu yi hawa mu riski ƙasarka, mu kashe ilahirin mazajen ƙasar, mu kame mata da ƙananan yara." Ya ɗaga murya ya ce, "Ka sani kai wannan sarki, matuƙar kai kuskuren kashe shugaba Durgan, tabbas mutuwarka da ta ahalinka da jama'ar ƙasarka sai ta zama mutuwa mafi muni a duniya, abin karantawa ga 'yan baya." Aiko da Sarki Kifiyan ya ji kurari da cika bakin narkeken ƙaton nan, sai ya yi murmushi, ya taƙarƙare, ya ɗaga murya ya ce, "Kai ƙananan jaruman, lallai kusa mai tsoron a mutu, kun san mai tsoron a mutu baya suna, kuma faɗuwar gaba asarar namiji." Ya ɗaga murya ya ce, "Kai tsinannu, lallai ku shirya shirin yaƙi, domin matuƙar maƙi ya shiga hannuna to fa mutuwa dole ce." Kawai sai ya farke maƙogwaron madugu Durgan, tuni ya fille masa kai.
Ya raba kan da gangar jiki, jini ya yi feshi gami da tsartuwa. Gangar jikin ta faɗi ƙasa. Sarki Kifiyan ya riƙe kan, jini na ɗiga na ɗiga. Tsananin tayin hankali da firgici sai da furɗa-furɗan dakarun suka ɗauke wuta na wasu daƙiƙu, suka ƙame kamar gumaka, suka ƙame ƙam. Can suka dawo hayyacinsu, suka yi tozali da kan mai gidansu a hannun Sarki Kifiyan yana ɗigan jini. Har yanzu akwai mamaki da fargaba a tare da su. Sarki Kifiyan ya daka musu tsawa ce, kai tsinannu, la'anannu, makaskanta, in ba za ku ɗauki fansar ran mai gidanku ba ne? A tare suka kwara da ihu, suka falfala a guje suka nufi Sarki Kifiyan. Shi ma ya yi kansu takwabinsa tsirara yana cewa, lalle yau za ku san mutuwa dole. Lokacin da barka-barkan mutanen nan suka barka ihu a fusace gami da kururuwar maza suka tunkari Sarki Kifiyan suna nuri, sai shi ma fidda gatarinsa ya kwarma ihu, ya sari iska, ya falfala a guje ya tunkare su. Sai da ya rage bai fi saura taku 7 su haɗu ba, kawai sai Sarki Kifiyan ya daka tsalle ya dira a tsakiyar maƙiya. Ba a fa maƙiya dan ƙari wuyar aiki ba a fara ba, kowa ya gaji bai saba ba. Inda ka san ɓarnar iska haka Sarki Kifiyan ke sassaƙan maƙiya duk inda ya juya, sai dai ga gawawwaki na zuba tamkar 'ya'yan kanya. Har wani tsalle Sarki Kifiyan yake yi yana tashi sama yana karya wuyan mazaje. Ko da dakarun nan suka ga irin ɓarnar da Sarki Kifiyan ke musu, sai suka hazuƙa ransu ya ɓaci, suka taru suka cure a guri guda, suka taru suka yanyame shi, suka rufe shi da miyagun sara da suka, suka haɗa kai za su yi masa rubdugu. Ohoho, lalle maza suke maganin maza. Ai ko da Sarki Kifiyan ya wani ihu game da zambarwa, ya kai wani wawan kora hagu da dama, gaba da bayansa, bala'i sai kawai cikin ɗan ƙari bala'i. Ai sai kawai gawawwakin jama'a suka riƙa tashi sama, jini ya kama malala. Sarki Kifiyan ya riƙa falle da falfalle fille sassan jikin maƙiya, kawai sai dai ka riƙa ganin kawuna, hannaye da ƙafafuwa na tashi a sama. Dakarun suka ƙara ƙaimi suka riƙa kai sara da suka, shi kuma ya rumfa ya ture ya ja daga ya riƙa aika mazaje lahira. Ai ko da aka ɗauki tsawon sa'a 4 ana wannan baƙin artabu, sai 'yan maza suka ji ba daɗi, suka tabbatar in aka ci gaba da gogawa to ba makawa sai Sarki Kifiyan ya hallaka su baki ɗayansu. Ai sai suka ja da baya suna gurnani tamkar zakuna. Sarki Kifiyan ya kalle su ya bushe da mahaukaciyar dariya. Daga bisani ya ɗaure fuska gami da daka musu tsawa, yana mai cewa da su, kai gayyar tsiya, sakarkararru malalata, ashe ban gaya muku karo da ni tamkar karo da aljani ne? To yanzu kun ɗanɗana ku ji, kun ɗanɗana kun ji azabar malashin. Akwai wani mai buƙatar ya mutu ya zo ga sanadi. Ni ne Sarki Kifiyanu ɗan Safwanu, namiji uban mazaje, ni kura ajalin gaske. Tsir babu wanda ya tanka masa, sai ya tafa hannayensa sau uku, kawai sai ga dokinsa na a guje ya dawo. Sarki Kifiyan ya daki fuskar dokin ya ce, kai abokin tafiya, akan me kake tsoron mutuwa? Lallai ka sani mutuwa dole dole ce, ko ka gudu to tana nan a bayanka. Kawai sai ya daka tsalle ya ɗare dokinsa, ya yi ma dokin ƙaimi, ya dubi ragowar dakarun nan ya ce, sai haɗuwa na gaba, lallai ku shirya shirin ɗaukar fansa. Dokin ya fita a guje tamkar iska. Sarki Kifiyan ya ci gaba da tsala gudu tamkar mai shirin ƙure duniya. Tabbas ba ya da wani buri face ya gan shi a bakin tsauni. Gashi har yanzu bai isa dajin Surkif ba. A rana ta 35 daga cikin ranakun tafiyar Sarki Kifiyan ne ya shiga wani daji mai yalwar itatuwa gami da duhuwa. Ko da ya shiga wannan dajin sai ya tabbatar cewa lallai akwai wasu halittu masu rayuwa a wannan daji, jinsin mutane. Sakamakon ganin gurare da ya gani, wasu wurare da aka yi magyara tsaf-tsaf, ya ci gaba da tafiya a hankali domin kiyaye lafiyarsa da na abin hawansa. Kwatsam sai ya ji hayaniya game da hargowar mutane.
A kunnuwansa. Ko da ya ƙara natsuwa, kawai sai ya hango wasu gungun mutane jinsin Fulani suna ta faman tiƙar gudu, makamansu a hannu, gadan-gadan suka haro hitu na Sarki Kifiyan zare takwabinsa ya gyara zamansa bisa dokinsa yana jiran ƙarasowarsu. Domin lokacin da gungun Fulanin suka ƙaraso gurinsa, a maimakon su afka mar da sara da suka, kawai sai ya ga babu wanda ya damu da shi. A guje suka wuce suna ta ife-ife, tabbas gudun ceton rai suke yi. Mamaki ya kama Sarki Kifiyan, shin waɗannan me suke gujewa? Carab Sarki Kifiyan ya miƙa hannunsa ya cafko wani daga cikin mutanen nan ya ce, kai, me kuke gudu? Ai kafin mutumin ne ya ba Sarki Kifiyan amsa, sai Sarki Kifiyan sai ya hango wasu ɗibga-ɗibgan dodanni guda biyu suna ta tattake mutane gami da feshin wuta suna ƙona mutane. Sai Sarki Kifiyan ya saki mutumin sannan ya dira akan dokinsa ya tunkari inda dodannin suke. Ko da mutane duk da suke kora mutane, duk da dodannin suna kashe mutane, to akwai jarumai daga cikin Fulanin nan wanda suke ƙoƙarin kai ma dodannin hari domin ceton al'ummarsu, amma ba wani nasara suke ba, domin rayukansu ne kawai ke salwanta a garin ceton 'yan uwan nasu. Sarki Kifiyan ya ci gaba da tunkarar su, sai wani jarumi ya tare gabansa ya daka mai tsawa yana mai cewa, kai wane ne kai, baka san kana tunkarar ajalinka ba ne? Lallai kai maza ka juya da baya tun kafin ka yi karo da mutuwarka. Sarki Kifiyan ya taƙarƙare kwarma wani sakaran ihu gami da tsawa, baki ɗaya sai da dajin ya ɗauka. Ohoho, tsoro kan tsoro kenan. Ai sai Fulani nan suka ƙara ruɗewa gami da fita a hayyacinsu, tsananin tsoro sai da baki dan saboda tsananin tsoro sai da baki ɗayansu suka ƙame ƙam kamar gumaka suka tsaya cak. A taro da nan sai da suka ja tunga suka tsaya suna wani gurnani gami da huci. Wani badaka da ya yi ƙuru ya ce, kai mahaukaci, lallai fa kada ka yi kuskuren afka ma dodannin nan, zaka mutu. Mutumin ya ɗaga murya yana mai cewa, maza ka gudu kawai. Sai Sarki Kifiyan ya ɗaga murya ya ce, kai matsoraci, lallai fa ka sani hi Sarki Kifiyan in yayi gaba to baya baya. Mutumin ya ce, to lallai zaka mutu. Sarki Kifiyan ya ce, to ai ni abokin mutuwa ce, lallai yau zan nuna muku karo da ni mutuwa dole. Kawai sai ya tunkari dodannin nan yana cewa, to kuma tsinannu, lallai yau za ku yi arangama da mutuwarku. Dodannin suka yi wani ƙara gami da gunji, sai ɗaya ya ja baya, ɗaya kuma ya tunkari Sarki Kifiyan a fusace da matsanancin gudu yana feshin wuta. Shi ma Sarki Kifiyan ya kwarma ihu ya daki ƙasa, wani baƙin mashi ya bayyana, ya damƙi mashin ya ruga a guje. Shi ma tunkari dodon nan yana ihu gami da kururuwar maza. Kash, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen littafin Mutuwa Dole kashi na ɗaya. Mu haɗu a kashi na gaba don jin ƙarashin wannan labari daga bakin naku Bashir Abdulaziz Bulangu. A har kullum ina mai muku godiya da fatan kasancewa tare da mu a koyaushe.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.